Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. A labaranmu na yau za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano yayin da aka tashi 3-3 a wasan La Liga. Bayan tashi daga wasan, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya magantu yayin da ya bayyana cewa duk da cewa ba su yi nasara a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ba, amma kar a manta a bara ma irin haka ta faru kuma sun lashe gasar La Liga. Shi ma ɗan wasa Jude Bellingham na ci gaba da haskawa yayin da ya zira ƙwallo ta shida a jere a gasar ta La Liga. Ɗan wasa Vinicius Jr ya samu katin gargaɗi wanda ya jawo ba zai fafata wasan da za su fafata na gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ba. A sauran wasanni kuwa da aka fafata a gasar ta La Liga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta samu nasara akan Celta Vigo da ci 1 da babu ko ɗaya, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca ta samu nasara akan Girona da ci 2-1. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna ta yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a gida. Idan muka tsallaka gasar Premier League kuwa, za mu ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙara yin canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Ƙungiyar dai ta Arsenal ta ƙara tsallakowa zuwa mataki na uku a gasar ta Premier League, biyo bayan canjaras da ta yi sau biyu a jere a wasanninta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma ta yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a wasanta da ta fafata. Biyo bayan wannan canjaras ne ƙungiyar ta Liverpool take gab da saukowa daga teburin Premier League idan har ta ci gaba da samun ƙalubale irin wannan. Ƙungiyar dai ta Liverpool ta yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a satin da ya gabata, yayin da a wannan mako ma ta yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City da ci 4 da babu ko ɗaya, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town ta je har gida ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest na ci gaba da abin mamaki a gasar ta Premier League. Ƙungiyar dai ta samu nasara akan Aston Villa da ci 2-1 yayin da ta koma mataki na huɗu a gasar ta Premier League, da ke sama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wadda ta koma mataki na biyar. Idan muka koma ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, a yayin da muke tunkarar watan Janairu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a shirye take da ta karɓi kuɗaɗe wadda darajarsu ta kai Euro miliyan 40 a kan ɗan wasa Lisandro Martinez wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke zawarci. Ƙungiyar dai ta Manchester United ta sayi ɗan wasan a kimanin kuɗi wanda ya kai Euro miliyan 56 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ci gaba da bibiyar ɗan wasa Dusan Vlahovic na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ƙungiyar dai ta Arsenal na ci gaba da fuskantar ƙalubale wajen zira ƙwallo a raga a gasar ta Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasa Joao Pedro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na zawarcin ɗan wasan da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton and Albion Hove. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na zawarcin ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Jarrad Branthwaite. Matashin ɗan wasan da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton yana jan hankulan manya-manyan ƙungiyoyi a gasar ta Premier League. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City na ci gaba da fuskantar ƙalubale a musamman bangon bayanta yayin da ta shiga zawarcin matashin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta shiga zawarcin ɗan wasa Alex Disasi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ta West Ham United na buƙatar aron ɗan wasa Alex Disasi a watan Janairu a matsayi na aro. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke duba yiwuwar raba gari da ɗan wasanta Ferran Torres. Ƙungiyar dai ta Barcelona tana duba yiwuwar raba gari da ɗan wasa a ƙarshen kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan ɗan wasanta Luis Diaz. Matashin ɗan wasan dai idan har zai sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yana buƙatar a ruɓanya masa albashinsa, wadda hakan da yiwuwar ya yiwu. Da yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta raba gari da ɗan wasa Alexander-Arnold a watan Janairu. Har yanzu dai ba a samu matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ɗan wasa Alexander-Arnold ba, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke ci gaba da duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan idan bai sabunta kwantiraginsa ba, kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kaka, wadda hakan ke nuna cewa da yiwuwar ƙungiyar ta Liverpool ta cefanar da shi a watan Janairu. Manya-manyan ƙungiyoyi na zawarcin ɗan wasa Endrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman daga gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Aston Villa da kuma Bayern Munich dukkansu na zawarcin ɗan wasa Milan Skriniar wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG.
Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke ci gaba da zawarcin ɗan wasa Theo Hernandez, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth na ƙoƙarin riƙe ɗan wasanta Milos Kerkez a watan Janairu. Manya-manyan ƙungiyoyi irin su Chelsea da Liverpool dukkansu na buƙatar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta fara canja shawara wajen biyan kuɗin ɗan wasa Timo Werner, wanda ta karɓo aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, ganin cewa ƙoƙarin ɗan wasan kullum na ƙara yin ƙasa a ƙungiyar.